Bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Ka san me na gaskata shi ɗaya na ƙoƙari ya sa mu sa hankali mu akan abubuwan da ba za mu iya mu yi komai akai ba. Haba mana, ka gane wannan yana ƙoƙari ya sa mu sa hankalinmu akan abubuwan da ba za mu iya yin komai akai ba, domin kada mu sa hankalinmu akan abubuwan da za mu iya yin komai akai. Ka gani, ba zan iya sa wani mutum ya kaunaci Allah ba, kuma ba zan iya sa wani mutum ya so ya canza ba. Zan iya in yi addu'a kan wannan kuma Allah zai iya yi aiki a cikinsu saboda lallai ya kamata ya zama aiki na daga ciki ne. Amma abin da zan iya yin aiki a kai shine zan iya samun tabbaci daga Allah akan rayuwana. Kuma zan haɗa kai da Ruhu Mai Tsarki in bar shi ya canza ni. Amma magabci yana so ya gan ba mu iya maganin namu laifi, sai dai mu yi ta ganin laifin waɗansu daban. Ya Allah, ka bani baiwan zama a faɗake. Faɗakarwan da ya dace. A Matta Sura 12, aya 14 da 15. Farisawa suna munafurci a kan Yesu, amma Farisawa suka fita suka yi shawara a kan yadda za su hallaka shi. Amma yana menene? Menene? Amma kuwa da ya gane da wannan, na son shi, sai ya janye daga can. Mutane da yawa suka bi shi kuwa ya warkar da su duka. Kasan muna buƙata mu zama da sani sosai akan nufi da halayen mutane da suke kewaye da mu. Yaro, za mu cece kanmu daga matsaloli da yawa idan ba mu makalewa muna can cikin hadari. Ba kowa da ya zo wurinka shine mutumin kirki da ya kamata kana tare da shi ba. Wasunku rayuwanku zai canza a take idan har za ku rabu da waɗansu abokane. Amin. Lallai ka yarda da ni, ban sani ba. In gaya maka wani abu, idan kowane lokacin da kake shan kofi da Mary Jane tana gulma akan kowa da ka sani, ka farka ka shaƙi ƙamshin furen rose tana gulman ka masu. To ka sani ai mu abokanai mafi kusa ne sosai kuma muna tattauna abubuwa da juna ne kawai. Shirme. Ka kasance a faɗake akan 'ya'yan da ke rayukan mutane. Za ka san su ta 'ya'yansu, ka zama mai lura da 'ya'ya da kyau. Idan babu 'ya'ya, samu ma kanka sabobin abokane. Ka gane idan kana sane da abubuwan da suna faruwa kewaye da kai, kuma yaro na koyi yadda zan yi wannan kuma ya cece ni wayo ne matsaloli da yawa. Ka gane ni da mijina ba mu ko kusan samu yin musu yanzu. Kuma mun yi zama a cikin yanayi na yin yaki ne a farkon, ban san ko na tsawon shekaru nawa ba ne da muka yi aure. Yawanci saboda ban san lokacin da zan rufe bakina ba. Babu hanya, babu yadda zan rufe bakina, zan kasance ni ce mai gaskiya kuma magana ta shine ƙarshe. To a ƙarshe dai na kai inda ina neman salama fiye da komai, ina neman salama, kuma zan gaya maka idan kana son salama to sai ka yi ɗan canji kaɗan. Zama a faɗake. Muna rayuwa rabin lokaci kamar ba mu cikin hankalinmu. Ya Allah, ban san ko me ya faru ba, ban gane ba. To ka daina zama baka cikin hankalinka ko yaushe. Yawancin haka ne saboda muna zama a cikin hankalinmu da tunaninmu. Yaro, ka yi hankali da yin tunani. Allah yana so ya ba mu fahimta. Kuma fahimta wani abu ne mai zurfi, wani abu ne wanda kake ji a cikinka. Hikima ne kawai. Ina zaton zan iya fahimtar wannan. Ba ka ƙauna ka haɗu da mutane ka kuma fahimci abubuwa ne? Matta Sura 16 aya 5. O Allah, ka bani baiwan zama a faɗake.
Akwai wani wanda yana tare da ni yau? Sa'an da almajiran suka zo wancan ƙetare na teku, amma suka manta ba su ɗauko gurasa ba. Yesu kuwa ya ce masu, ku lura, ku yi hankali kuma da gurbacewa na Farisawa da na Sadukiyawa. Yanzu Yesu zai ɗauki wani al'amari na zahiri ya koya masu darasi na ruhaniya mai zurfi da shi. Amma har yanzu ba su tarar da shi duka ba, ba su gane ba dai. Ina mamakin ko sau nawa Allah yana ƙoƙarin koya mana babban darasi na ruhaniya mai zurfi, amma muna ta kamar Me? Suka yi bincike tsakanin junansu. Suka ce, saboda ba mu ɗauko gurasa ba, amma Yesu ya yi menene? Yesu kuwa domin ya gane tunaninsu ya ce, don menene kuke bincike a tsakanin junanku domin ba ku da gurasa? Ya ku masu ƙanƙantar ban gaskiya. Yadda kuke da ƙarancin aminci game da ni, har yanzu ba ku gane da fahimta ba? Ba ku kuwa tuna da dunkulen nan biyar ko kuma 5,000 ba da kuma kwanduna nawa na hannu ƙanana kuka tara daga baya ba? Yanzu sun gani abubuwan al'ajibai masu matuƙar ban mamaki guda biyu. Yesu ya ciyar da mutane 5,000 da ɗan kifi da dunkulen gurasa, ya kuma ciyar da 4,000 ta wannan hanyar al'ajibi na yawaitawa. Yanzu sun manta da wuri cewa sun tafi ketaren tekun ta cikin jirgi ne har suka yi ta ɓata rai domin sun manta su ɗauka wani gurasa. Haba mana, menene kake fushi a kai yau da in yanzu ka tuno da wasu abubuwa kaɗan da Allah ya yi domin ka a baya? Sai ya ci gaba ya koya masu darasi mai zurfi, yana masu magana ne a zahiri akan kada su saurari tsarin takama da addini na malaman Farisawa. Ina da nasosi da yawa a nan sama, za mu gaji idan mun daɗe a nan. Yawanci sau nawa muke rasa lokacin abin al'ajibi? Ina mamakin lokaci na musamman nawa ne Allah yake tanada mana a rayuwarmu muna dai. Ban ma sani ba. Yesu kullum yana sane da lokaci domin abubuwa. Wayo, za mu iya ceton kanmu daga damuwa idan ba za mu dinga kutsa kanmu cikin abubuwa ba. Albarkaci Allah, zan gaya maka abu da nake tsammani. Ka gane akwai abubuwan da muke buƙata mu yi magana akai. Akwai lokutan da ina son tattauna wani abu da Dave, amma ba sai yadda ra'ayin shi zai kasance ba. Ko mai yiwuwa ka gane na rigaya na san yadda yake ji akan wani abu kuma ra'ayinsa bai zo ɗaya da nawa ba. Kuma ka gane ina buƙatar in yi ƙoƙarin in sake gaya masa, ba na yi haka ba tare da na yi addu'a kuma na jira lokacin da ya dace ba yanzu. Kuma dai ba wanda yake da wuyan sha'ani ba ne, ka yi tunani wanda yake da wuyan sha'ani. Balle ka jira, ka yi tunani, ka yi addu'a, sa'an nan ka nemi lokacin da ya dace. Yana bani mamaki wani lokaci. Ku gafarce ni, amma abin wauta da wasu mutane suke faɗa. Kuma ba wai abin da suke faɗan ba daidai ba ne, kawai lokacin ne ba shi dace ba. Za ka iya yin abu mai kyau a lokacin da ba kyau, sai a take ya zama abin da ba kyau kawai. Lokaci. Kada ki tsalle akan mijinki kawai da zarar ya shigo ta cikin ƙofa akan yadda bai share ciyawan da ke hanyar shigowa ciki ba sa'an da ya yanke su jiya da dare. Kin san ko ya makale akan hanya yana ƙoƙarin iso gida. Ki bar shi sai ya huce da wancan, ki ciyar da shi sai ki yi masa magana. Ezekiel Sura 11 aya 19. Zan ba su zuciya ɗaya, sabon zuciya, in sa sabon ruhu a cikinsu, in cire zuciya ta dutse wanda ya daskare daga cikin namansu, in ba su zuciya ta nama wanda yana ji da kamaltuwa ga Allahnsu. Yanzu, a zaman mai ba da gaskiya, Allah ya ɗauke zuciya mai tauri Ya baka zuciya mai la'akari, amma wannan baya nufin cewa har yanzu ba za ka haɓaka wancan. Ka yi aiki da Allah, ka koyi abubuwa ba. Muna da dukan 'ya'yan ruhu a cikinmu a matsayin iri, amma ba kullum ne muke aiki a cikin wannan 'ya'yan ba domin ba mu haɓaka su yi aiki da Allah mu gansu su zama cikakku a cikin rayuwarmu ba. Kuma da ni mutumiya ce mai taurin zuciya, ka san idan ka jikata kuma an sha tutura ka da yawa, za ka taurare saboda za ka gaji da jin zafi kuma za ka yi tsammanin wannan ne hanya kaɗai da za ka kare kanka. Kuma ka san kasancewa da taurin zuciya kuma kana aiki bishara ba su tafiya daidai tare sosai, kuma baya cimma komai mai kyau. Amma na zama a faɗake cewa lallai ina bukatan Allah ya zamar da ni in yi laushi, kuma babu abun da zai sa ka yi laushi kamar kasancewa a gaban Allah. Kana gane ƙaunarsa kuma kana ganin duka abubuwan da Allah yake yi domin ka. Ina nufi wannan zai zama da kai wani tulin abu mai laushi. Kawai sani yadda Allah yake kula da kai. Don haka ina ƙarfafa ka, idan kana da wani irin hali, albarkaci Allah, bana bukatan ka. Kada ka yi ƙoƙarin gaya mani abu da zan yi. Ni mutumin kaina ne, ba wanda zai tutura ne kuma. Ka san me, wannan ba shi da kyau. Ba shi da ban sha'awa. Ba shi ne yadda Allah yake so mu zama ba. Haba mana, ina da mutane a nan da sun taba kasancewa haka. Ko in tambaya nawa ne har yanzu suke kamar haka? A'a, ba zan yi ba. Amma ka gani, wannan labari mai daɗi ne. Gani na san wancan matan tana wasa ne, ta ce ba za mu tafi can ba, amma ga abin, idan baki tafi tare da ni yau ba, za ki sake zuwa can a wani lokaci. Muna jefar da abubuwa masu tauri. Kuma ka san me, Allah yana ƙoƙarin yin magana da waɗansu yau akan zama a faɗake, akan abin da yake so ka yi, lokaci na yin abubuwa da kuma daina yin rayuwa da abin da ya faɗo maka kai da yanke shawarwarinka. Ka kulle bakinka ɗan kaɗan, ka yi ƙoƙarin ji abin da Allah ke so. Ka tuna lokacin da aka kama matan nan akan karuwanci, sai duka masu takama da addinin nan suka sa Yesu a gaba, to ka sani ga abin da shari'a ya ce, yanzu me za ka yi? Yaya zai yiwu ka zama mai yin jinkai kamar yadda ka ce kake kuma ka kiyaye dokan gaba ɗaya kamar yadda ka ce kana yi? Kuma ina son abin da Yesu ya yi, bai ba su amsa a take kawai ba. Littafi mai tsarki ya ce ya sunkuya ya yi rubutu a kan ƙasa da yatsansa. Menene a cikin duniya nan yana yi? Zane? Ba na tsammanin haka. Wannan dai tunanina ne, amma na ba da gaskiya yana sauraron daidai hanyar da ya dace ya warware wancan al'amarin. Bai yi tsalle kawai da kansa ba, kuma yaro yana da amsa da ya dace, to zan gaya maku me, bari wanda ba shi da zunubi a cikinku ya jefa dutse na farko. Gani, abin da kaɗai zai ba mu izini mu shar'anta kowa shine idan muna nan cikakku marasa zunubi kuma ba mu yin kuskure. Don haka ina tsammani duka mu za mu bar wurin. Ba ni da lokaci in yi shi, amma ina da nasosi da yawa a saman nan inda Yesu ya gano. Ya tsaya yana faɗake akai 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 akai. Yesu yana tafiya ne sai ya gano mutumin da yake makaho ne daga haifuwarsa. Yesu yana wucewa ne ya ga mutumin nan gurgu. Yesu yana zuwa wani wuri ne sai matan nan ta zo wurinsa, ta taɓa shi, mai al'amarin zubar da jini na shekaru 18, sai ya tsaya ya ba ta lokaci domin ta. Yana zuwa wani wuri ne sai babban sojan nan ya zo wurinsa ya ce, ko za ka warkar da bawana? Ya ce, zan je in yi. Ya ce, ba sai ka je ka yi hakan ba, ka faɗi maganan kawai kuma yaro bawana zai warke. Ka san dukanmu muna zuwa wani wuri, kullum Yesu yana tafiya wani wuri. Kullum ina tafiya wani wuri, ko yaushe kana zuwa wani wuri, amma ina tsammani muna ta tsallake mutane da sun jikata da yawa. Kuma gaba ɗaya muna rasa bisharan da Allah yake da shi mana. Zan iya gaya maku wani abu da mai yiwuwa za ku yi tsammani yana da ɗan ban dare, amma na gaskanta da wannan. I, wannan ma'aikatan bishara na ne, amma ina da ma'aikatan da ya fi wannan muhimmanci. Ka san menene wannan yake? Wannan shine kaɗaitaccen bishara na rayuwa na na kowane rana.
Kuma ya fi amfani yadda nake kula da mutane kowane rana na kula yomi kullum rayuwana na Litinin zuwa Juma'a fiye da irin wani burge wanda nake yi in na zo sama nan. Na sani sarai cewa idan ban tsaya don mutanen da sun jikata ba, kuma ban damu da bukatun da mutane suke da shi ba, ba zan kasance da shafewa ba na hauro nan sama. Idan kana so ka kare iko da ke kan rayuwanka, ka ƙara ƙaunaci mutane. Za ka ƙara faɗaku, ka ɗauki lokaci ka tsaya don mutane, ko da kana tunanin kana cikin sauri kuma kana hanzari kana kan zuwa wani wuri. Kana da aikin bishara, baka buƙatar ka kara tambayan Allah me za ka yi da rayuwanka kuma. Yau ina kiran kowa ga aikin yin bishara cikakke. Ina yin kiran. Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 38, duba yadda Allah ya zuba ma Yesu Banazaret Ruhu mai tsarki da iko wanda yana yawo yana aikata alheri. Wannan shine aikin bisharansa. Ya yi ta farkawa kullum yana yawo. Na yanke shawara cewa zan yi yawo, na iya na yi hakan. Littafi mai tsarki ya ce ka fi damuwa da alheri wasu fiye da na kanka. Ga abin da ya sa idan ka damka kanka wa Allah kowane rana kuma kana tashiwa ka yawo. Haba muna kaɗan daga cikinku suna bina. Kana ajiya kowane safe, ka yi tunanin kanka kana shiga ta cikin ƙofa na sama. Gane na ya Allah daram, na damka kaina gare ka, ka bani baiwan zama a faɗake yau a yayin da nake yawo cikin al'ummai. Zuwa makaranta, zuwa aiki, zuwa unguwa, ko menene nake yi, bari in gaya maka wani abu. Allah yana so ya yi amfani da kai. Akwai mutane kewaye da kai ko ina da suke tunanin kashe kansu. Sun tsani kansu. Babu wanda ya taɓa yi masu wani magana mai daɗi. Sun daƙu ta sama, sun daƙu ta ƙasa, suna zuba da jini ta ciki. Kuma kana da ikon ka yi wani abu a kai. To Joyce na da matsaloli. Mai yiwu ma kai ma za ka ɓoye su. Kana so in gaya maka yadda za ka kau da damuwoyinka? Ka bi ta ciki ka damka kanka wa Allah. Allah, ni damuwanka ne, idan ba za ka canza ni ba, na tabbata ni ba zan iya ba. Ba zan iya biyan damuwoyina ba. Ba zan iya sa mutane su kula da ni yadda ya dace ba. Amma za ka iya Allah, dukan komai mai yiwuwa ne da kai. Ina miƙa kaina da dukan shirmena. Haba mana, kana ji na? Ina miƙa maka kaina da dukan shirmena. Yanzu gani na Allah, me zan yi maka? Ka daina bawa Allah jerin abubuwa 10 da zai baka ya sa ka ceto kowane rana. Kada ka damu, lokaci na kusan karewa. Ka san labarin Basamariye mai kirkin nan? To Allah, waye makwabcina? A Luka Sura 10 ya ce, to, bari mu ɗauka akwai wani mutum da yake tafiya akan hanya, sai aka yi masa duka, suka sace duka kayakinsa, sai aka bar shi a gefe hanya yana zuba da jini yana mutuwa. Sai firist ya zo wucewa, ya wuce shi ya ƙetare ta ɗayan gefen hanyar. Ba shi da wani lokaci, yana tafiya wani wuri, shi malamin addini ne yana kan tafiya zuwa majami'a. Sai ina tsammani Balawo ya zo wucewa, su ma suna nan a sama. Shi ma ya yi daidai hakan, bai tsaya ba. Amma sai Basamariya ya zo wucewa, wanda ma a ce ba mai bin Allah ba ne kuma, shi ma yana kan hanyarsa zuwa wani wuri.
Dukanmu ma muna kan hanyarmu zuwa wani wuri. Ka gane, abu mafi amfani shine ‘ya'yan da ke fitowa daga cikin rayuwarmu. Firist ɗin na mutumin Allah ne bai yi kamar haka yake ba. Balawai na mutumin Allah ne bai yi kamar haka yake ba. Amma Basamariyen nan wanda zai yi tsamanin ba shi da komai da zai yi, ya tsaya, kuma ba ya tsaya kawai ba, ya ajiye kuɗi. Yanzu ka sani muna kin taimakawa ƙwarai idan zai shafi kashe kuɗi. Kuma ba wannan kaɗai ba, na same shi da ban sha'awa yadda bai kayyade iyakar abin da zai kashe ba, ya ce ko menene za ka kashe domin ka kula da shi, idan na zo zan biya ka. To, na ba da zakana. Ai, na bayar a ofis, na bayar makon da ya wuce, ina magana akan tsarin rayuwa ne ba dokan da muke bi ba. To, duba, ina da zance mai kyau, wannan sabo ne, ban taba faɗin wannan ba. Yanzu ne yake ɓullowa. Idan kana son sabon rayuwa, sai kana kasance da sabon tsarin rayuwa. Akwai mutane a kewaye da kai da yawa da suke jikkata da zubar da jini. Kuma na ga wani ƙididdiga wanda a 2010, wanda yanzu shekaru 4 kenan da suka wuce, wancan ne sabon kiyasin da na samu. Mutane miliyan 1 sun kashe kansu. Kuma mutane miliyan 1 sun yi yunƙurin kashe kansu. Akwai dukan irin mutane a kewaye da kai kowane rana da suke jin ba a ganinsu. Suna ji kamar babu wanda ya damu da su, suna kaɗaice, suna cike da tsoro. Zuciyarsu a karye, sun gurje kuma sun ji ciwo, kuma muna ɗauke da begen duniya a cikinmu. Yaya batun ƙara zama a faɗake? Ka ce ma wani, "Yaya kake yau?" "Lafiya." Ba lafiya suke ba, duk da ko sun faɗi haka ba su jin daɗi. Kana na lafiya, to bari in gaya maka cewa Allah yana ƙaunanka, yana da kyakkyawan shiri ma rayuwanka. To zan ji kamar da ban dariya in na faɗi haka. Ka damka wa Allah kanka, kada ka damu sosai akan yadda kake ji akan kowanne abu, ka bar Allah ya yi amfani da kai. Amin, ba sai mun zama da kiyayya muna ɗura magana Allah mu gogoron kwa ba, amma za mu iya mu ɗan kawo bege. Yanzu ina so in yi magana, musamman ga masu kallon mu a talabijin, ko da yake zai shafi waɗanda suke a nan ma. Ka san muna yawancin samun mutane, ina nufin ba kowane lokaci ba, amma yana faruwa. A lokuta da yawa gaya mana, ina duduba tashoshi, ina tunanin kashe kaina. Sai kawai na kunno shirinki a talabijin, sai Allah ya yi magana ta wurinki. Sai na yi wani shawara, yanzu ina bauta wa Allah. Na tuna wata mata ta ce tana zama cikin kujera, tana da bindiga a hannunta. Ta yi ƙoƙarinta za ta harbi kanta a ƙarƙashin nan. Na'urar kunnawa na nan wurin, sai ta yi haka, kawai sai ya kunno shirina. Sai ta ce, abin da kika ce sa'an da na kunna shine Allah yana kaunanki kuma yana da shiri domin ki. Wancan yarinyar bata kashe kanta ba, ta ƙarasa da zama mai bishe da sujada. Kada ka gaya mani Allah bai damu da kai ba, ya san inda kake, ya san abin da kake fuskanta, kuma Allah yana ƙaunanka, kuma yana da kyakkyawan shiri domin rayuwanka, kuma in kana tunanin kashe kanka ne, kada ka yi, saboda kana da amfani kuma muna bukatan ka. Amin.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.